To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mai gabatar da wannan shiri Ibrahim Ali Adamu, jarumi a masana'antar Kannywood. A yau ne cikin yardar Allah aka gabatar da taron addu'a na addu'ar bakwai wanda aka yi na shahararriyar jaruman na mai suna Saratu Gidado, ma'ana Daso. Inda manya-manyan jarumai maza da mata, tsofaffi da kuma sababbi da masu tasowa suka halarci wajen wannan taron addu'a kamar haka. Muna cikin wannan yin taro na addu'a na gano shugaban tace fina-finai wato Abba Almustapha ya shigo da Tijjani Asase da Ciyaman Alasan Kwalli da kuma Dr. Sarari wato Ahmad Intaji, ga tsohon shugaban mai tace fina-finai na jihar Kano wato Afa Kalla shi ma, tare da Dauda Adakawa da Hadiza Kabara, ga su Hadizan Saima, wato akwai su Hajiya Zulai da Adaman Kamai, ga kuma Ladidi Fage ita ma tana gefenta, da kuma tsohuwar jaruma wato Sadiya Gele, ga Yohanasu Sani, ga Asama'u Sani, ga Sa'ida Fage da kuma Hamza Dogo da Zainab Gombe. Na hangi darakta Anas Adakawa da Yakubu Furodusa da Malam Wuket Zaitawa da Kamsu Sumati, ga Aminu Araus shi ma a gefe, ga Ahmad JSD shi ma duk sun halarci wannan wajen taro. To Ubangiji Allah ya sa wanda muka rasa tun daga kan Annabi Adamu har kama yanzu, Ubangiji Allah ka ji kansu kai musu rahama. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sada mu da shugaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum. Sai kyamaraman ɗina wato Bilal Fifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki, annabi ya san da zuwanki, baiwar Allah mutuniyar kirki. Hajiya Saratu Mama Daso, Allah ya mata rasuwa yau. Yau Allah ya karɓi abinci, don yanzu haka ma ba a kai ta makwancinta ba. To Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah sa aljanna makomata, in ta mutu Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina miƙa ta'aziyya ga 'yan uwanta dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. Allahu akbar kabira.
Kwarai da gaske. Domin baki da tarbiyya tun daga gidanku. Na ji labarin haka kiran gyatun maki da tsuguna ta kai duniya. Kiran sunan ta ke gatsai, dan ki kira suna na sai me? Fita daga gidana ko ki ga bacin rai sosai.
Ta sallar ta daga ƙara sa hannu hari biyu ta kifa mata a nan fuskar da wannan fuskar.
Ba ki fita ba ko? Eh? Ba ki fita ba ko? Eh? Eh?
Kan
Na gaya miki ai.
Hafsa, kan uba, wai matar nan me kika mayar da ni sai ka ce wata jaka kika ɗauke ni?
Kan uba, wai matan nan me kika ɗauke ni ne? Wai wata jaka ne kika ɗauke ni ne kike ta duka na haka?
Ga Salma can tana magana. Ni dai Hafsa, tunda Umma ta ce ba ta son ku a gidan nan, ki fita.
Ni dai Hafsa, tunda Umma ta
Ai ba sai ta faɗa ba.
Eh, ba sai ta faɗa ba, kawai kallon ta za ku yi.
Ita wannan ake so a gaya ba.
Ni dai Hafsa, tunda
Ba za ki fita ba ko?
Ta sallah ni kika mara?
Ta sallah ni kika mara?
Action ɗan gurgu.
Na mare ki.
Da Umma yi me nake ji ne a gidan nan waye?
Dan mama, je ka kwanta. Na ishi wannan riga da wando da babban riga har da ƴar ciki har da takalmi da hula wallahi. Je ka kwanta ka huta, bani da ita.
Ki dai gaya mata kin haifi gagararre ya tara dai. Kuma a yi a hankali, bacci nake ji.
Ta sallah ki faɗa mata za ki fita ko ba za ki fita ba. Ko sai ne miki wanda ya fi wannan. Hafsa wadda ke riƙe da fuskarta tana kallon ta sallah. Ta sallah ni kika mara? Ta sallah an mare ki ɗin. Kuma sai mai dankin kira ni da sunana. Daman.